Dukkan godiya da dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode mar, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da kulawarsa da tallafawarsa da agazawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya ɗora shi kan daidai, ya ɗora shi kan shiriya, ya ɗora shi kan addini, ya ɗora shi kan musulunci, shine cikakken shiryayye. Ya Allah, muna roƙonka shiryar duniya da lahira. Wanda kuma ya ɓata ko ya kauce ko ya waskace ko ya kangare ko ya fanɗare ko ya bauɗe, to wannan shine cikakken ɓatacce, lalatacce, tambaɗaɗɗe. Allah ka tsare mu daga waɗannan sufofi gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu kan daidai, ka sa mu gama da duniya lafiya. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, masu daraja, masu kima, masu mutunci, ya ku waɗannan zukata waɗanda nake kyautata wa zato, nake kyautata tsammani cewa sun miƙa wa Allah wuya kuma sun miƙa wa da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wuya. Sati da ya gabata mun ɗauko wata huɗuba mai taken gaskiya da kuma fa'ida da amfaninta a cikin al'umma. Ma'ana kenan mafhumul mukhalafa na wannan maganan yana nuna ƙarya tana. Alhaji Ibrahim Mai Zare suka amince cewa a zo a ainihin wa Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma abin da muke faɗa da wanda za mu faɗa da wanda yake kan tafarki, muna addu'a subhanahu wata'ala ya amsa mana da ni da ku gabaki ɗaya. Bayan haka sai muka ga cewa ya dace mu zo din mu ƙarasa saboda albarkar wannan khutuba. Allah ka ƙara mana albarka duniya da lahira. Wato wani abin da zai burge ka kamar yadda huɗubar yau ta fara shine lokacin da wahayi ya sauka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin garo Hira, wa qala lahu, mala'ika ya ce masa: "Iqra, kayi karatu." Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: "Ma ana biqari." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa mala'ikan nan: "A ni ba mai karatu ba ne, ma'ana ba na karatu, ban iya karatu ba, ban san me zan faɗa ba." Dan lokacin babu wahayin, babu ibadar, babu Qur'anin, komai ma babu shi a lokacin. Da haka manzo Allah ya ce: "Ba zan iya, ban iya, ban san me zan faɗa ba." Kaga ita kanta wannan maganar wato ta kai makura wajen gaskiya. Inda wani ne kawai sai ya shaci wata abu kawai sai ya faɗa, ko ba haka ba ne? Amma Annabi ya ce: "Ni ban yi karatu ba, kuma ba a sauke min wahayin karatu ba, me zan ce muku? Ba abin da zan ce, don haka ban iya ba, ba zan yi ba." Ka ji tsabar tun daga nan kai ka san cewa Annabi mai gaskiya ne. Wallahi ka san cewa dakon gaskiya ya ɗauko tun tashinsa, tun kafin ya zama annabi manzo, shi mai gaskiya ne. Da haka ya ce ba ni ba mai karatu ba ne, don haka ba abin da zan karanta. Mala'ikan ya sake matsa ya ce: "Ka yi karatu na ce." Ya ce wallahi ka duba matsa irin ta mala'ika. In kai ne yanzu ko a wani division aka matse ka yanzu nan zaka zubo guda 250 dan ka kuɓuta, haka ne ko ba haka ba? Amma Annabi matsar mala'ika ya ce wallahi ba zai taɓa faɗin abin da bai sani ba, don haka ba zai yi magana ba. Mala'ika ya sake matsa shi a karo na uku, ya ce masa: "Yi karatu." Ya ce: "Fa ban iya ba, ko ba a sauke min karatu ba, don haka ba zan yi karatu ba." Sai wannan mala'ika, wanda mala'ika Jibrilu ne a bisa dukkanin ruwayoyin da suka zo da wannan magana, sai ya ce masa: "Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta." Annabi ya ce: "Yanzu na ji magana, amma haka kawai a zo a ce mun yi karatu alhalin ni ban yi karatun nan ba, shikenan kawai in hauzu ba ne ta faɗin abin da ba haka yake ba. Amma yanzu tun da ka faɗa min Ubangijinka ne ya turo ka gurina, to na karɓa kuma wallahi." Nan da nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Malamai suka ce waɗannan ayoyi guda biyar na farkon Suratul Alaq su ne ayoyi na farko da aka fara saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da aka yi ce ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, har zuwa ayoyi guda biyar. To bayan da suka gama da mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya kama hanya ya koma gurin Allah. Annabi ya dawo gurin matarsa Khadija. Fa kharaja Annabi sallallahu alaihi wasallam tartajibu a'da'uhu. Annabi sai ya dawo gida, wato a'aba gabansa da hannayensa da kafarsa da ko ina jikinsa yana rawa, yana karkarwa, saboda bai taba ganin wannan abin da ya zo masa ba. Hatta da khala ala Khadija, har ya zo ya shiga gurin Khadija radiyallahu ta'ala anha. Allah ya ƙara wa Khadija yarda, ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, sanyi nake ji, jikina na bari, hankalina ya tashi." Nana Khadija ta lulluɓe manzan Allah da bargo mai nauyi mai ɗumi, hatta zahaba anhu rau'u, har san da firgici da razanin da Annabi ke tattare da shi, wannan abin ya fita ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Faqala sallallahu alaihi wasallam li Khadija, sai manzon Allah ya ce wa Khadija, mali, ni kan me ya same ni ne? Laqad khashitu ala nafsi, ina tsoracewa kaina fa akwai abin da zai iya faruwa da ni. Na ga abin da ban taba gani ba, na ga wata halitta ta zo ta matse ni, ta ce na yi karatu, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi. Thumma akhbaraha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bawa Khadija labari tun daga farko har ƙarshe. Wannan ya nuna ashe miji, mata ita ce muhallin shawarin shi. Ka duba dai annabi a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na annabi fiyayye wanda ya fi kowa daraja da kima, amma duk duniya yana da abokai, yana da waɗanda suke tattaunawa, yana da waɗansu a cikin gari wanda ya saba da su, amma bai ɗauki wannan maganar ya kai musu ba, sai ya gaya wa Nana Khadija, ya ce mata gashi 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 abin da ya faru da ni, ya bata labari, yana neman shawara ta, yana neman me za ta ce. Faqalat, sai ta ce masa kalla, ta ce a'a, wannan ba abin tsoro ba ne, wannan ba abin tada hankali ba ne, abshir, ni kama albishir nake ma, ka yi albishir, alherin Allah ya same ka. Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, tace na rantse da Allah ba za ka taɓa tozarta ba a duniya. Ka shiga tashin hankali ko firgici ko bala'i ko masifa, Nana Khadija tace wallahi haka ba za ta taɓa samun ka ba. La yukhzika Allahu abadan, ba za ka taɓa samun firgici da taɓewa a nan duniya ba. Fa wallahi, Nana Khadija ta ƙara rantsuwa, ta ce na rantse da Allah, innaka latasilur rahiba, kai ɗin nan mai sada zumunta ne. Wato Khadija ba wai wahayi aka yi mata ba, ba kuma annabiya ce cikin annabawa ba, kuma ita a halin yanzu ma bata zama sahabiya ba, domin ba a ma turo annabin ba, ina fata an gane. Amma gogewar rayuwa da sanin yau da gobe da nutsuwa ya sa Khadija ta gano waɗannan abubuwa. Ta ce irinka ba irinka ne Allah ke tozartawa ba. Sai ta fara kawo mar dalilan da ya sa ba zai tozarta ba. Ta ce na farko, innaka latasilur rahima, kana sada zumunci. Ma'ana Khadija tana gaya mana duk mai sada zumunci ba zai tozarta ba a rayuwar shi. Ina yan uwanka na ƙauye, ina yan uwanka na gari kaza, ina yan Shagamu, ina ɗan birnin kaza, ina yan garin kaza, kana ziyartar su, kana sada zumuncin su, kana zuwa in Allah ya maka kaɗan yaga musu, kana buga musu waya lokacin da abin jaje ko abin murna ya same su. To wallahi in dai kana wannan, Khadija tana mana albishir cewa ba za mu taɓa taɓewa ba, kamar ta yadda ta yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam albishir da wannan cewa ba zai taɓa taɓewa ba. Ba ka yi, to yanzu ilimi ya iso ka, sai ka tashi haikan daga yanzu ana fita bugawa na waya, watan kulo ba ku gaisa ba, babbanka na guri kaza shekara nawa, kawunka na guri kaza wata nawa, ɗan uwanka na guri kaza shekara nawa baka je ba. Sai ka buga waya ka ce kuma Allah da Ramadan saura sati 2 ina nan zuwa, dan abin da ya sauwaka za a kawo a zo a gaisa, ku yi haƙuri da duk abin da kuka samu, kar ku ce sai na muku dukkanin buƙata, amma abin da na samu zan kawo muku na gaishe ku in dawo in ci gaba da harkokina. Na rantse da Allah, in ji Khadija, in kana haka ba za ka tozarta ba. Allah ka ba mu iko. Dan haka ta ce wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, ga dalili, ta ce saboda kana sada zumunci. Abu na biyu, wa tasdiqul haditha, kana yin gaskiya cikin magana, baka ƙarya. Ashe kenan duk mai gaskiya ba zai taɓa tozarta ba. In ka ga mutum ya shiga uku ya lalace, ƙarya shi ne ta jawo mishi. Shi yasa za ka ji an ce ƙaryar wane ta ƙare, amma ka taɓa jin an ce gaskiyar wane ta ƙare? Sau dubu za ka ji an ce ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka, haka ne ko ba haka ba? Amma sau dubu ba za ka ji an ce gaskiya ta ƙare ba. Ba ta ƙarewa ita, har gaban Allah za ta kai ka har cikin jannatul firdausi. Allah ya sa ta kai mu gaba ɗaya. Wa tasdiqul hadisa, kana gaskiya cikin zance. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyace nauyacen mutane. Wane ya zo matarsa ta haihu ba ragon suna, annabi ke bahi jama'a. Wane ya zo zai yi aure, bai da abin da zai bayar na sadaki, annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa. Ya ɗauki nauyin mu a da'awa, ya ɗauki nauyin mu wajen ya kai mu gaban Allah ya mana rahama, sannan sitil kuma ya ɗauki nauyin mu a abubuwan rayuwa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyan al'umma, masoyin al'umma na gaskiya. Ta ce wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin jama'a, kana taimakon marasa shi, kana agaza wanda ba su da shi. Saboda wannan ɗabi'ar taka, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka haɗa mu da manzan Allah. Allah ka siffanta mu da siffofi da halaye irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa taqri dhaifa, Kana girmama bako. In bako ya zo gurin manzon Allah baya son tafiya jama'a. A masa nama, a masa farfesu, a masa abu kaza, a masa kayan zaki, a kawo masa fruit, a dama kaza, a nika kaza, a malkaɗa kaza, a soya kaza. Wannan bako sai ya ce ya ishe shi. Ba inda annabi hankalinsa ke tahi he in yayi bako bai da abin da zai bashi. Kaga tashin hankali a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kake game da baki? Haka kake game da baki? Haka kake game da wanda suka zo maka ziyara? Haka kake game da wanda suka zo sada zumuncin ka? Allah ya hore ma, da za ka kashe 100,000 a wannan yinin ba zai taɓa miliyan 200 da Allah ya baka ba, amma kana baƙin ciki baka so ka yi. To annabi dai ba haka yake ba, manzan Allah dai ba haka yake ba. Shi ya koyar da mu mutunta da kuma karrama bako. Allah ka ba mu halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ce wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimakawa duk inda gaskiya take. Annabi baya daurewa ƙarya gindi jama'a. Annabi duk inda gaskiya take zaka gan shi a gurin, kuma zai tsaya mata har sai haka ta faru, har sai gaskiya ta tabbata. Wannan yana daga cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Hirakal, wato azimin Rum, ya gamu da Abu Sufyan, Sakaru ibn Harbin, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna tun da ya musulunta. Sai tambayi Hirakal, sai tambayi wato Abu Sufyan, domin ya karanta waye annabin da zai zo a ƙarshen zamani a cikin littattafansu. To sai fara mar tambayoyi. Daga cikin tambayoyin sai ke cewa Abu Sufyan, da menene wannan mutumin naku da ya ce muku shi annabi ne yake umartar ku? Faƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, ya ƙulu, yana ce mana, ubudullaha wahdahu la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Wa taraku ma yaqulu aba'ukum, duk abin da iyayenku da suke bauta ku watsar da su, ba ababan bauta ba ne. Wa ya'muruna bis salati, kuma yana umartar mu da mu dinga sallah guda biyar, wasidiki, sannan kullun ya zo yakan ce mana mu zama masu gaskiya a cikin mu'amala da magana. Duk abin da za mu yi yakan ce mana mu zama masu gaskiya, kar mu zama maƙaryata. Wal afaf, mu dinga kame mutuncin mu, kar mu zama jama'a su gane cewa mun ishe su, mun gallabe su da roƙo, mun gallabe su da nema. Muna kame kanmu, muna kame mutuncinmu, muna kame darajarmu. Annabi yana gaya mana haka. Wasila, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar mu da sada zumunci. Yan uwa, sada zumuncin nan kun ga annabi ya sake maimaita ta a nan. A can Khadija ta kafa manzon Allah hujja da shi cewa ba zai taba taɓewa ba, saboda me? Saboda yana ainihin wato sada zumunci. To a nan ma ashe annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar su. Ma'ana annabi bai tsaya iyaye umarni ba tare da aiki ba. A can Khadija ta shaide shi yana aikatawa shi da kansa. A nan kuma Abu Sufyan ya shaide shi yana ainihin wato umarni da asada zumunci. Wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani mutum ana ce masa Al-Akhnas ibn Shariq. Ya gamu da Abu Jahal a lokacin da ake yaƙin Badr. Afwan, ba ruwan nan. A lokacin da ake yaƙin Badr, ku yi haƙuri zan sha ruwa da Allah. Bismillah. A lokacin da ake yaƙin Badr, shi wannan Al-Akhnas ibn Sharik sai gamu da Abu Jahal a wani lungu ana tsakiyar yaƙi. Faƙala lahu ya abal hakami. Al-Akhnas ibn Sharik sai ya ce wa Abu Jahal, ya kai baban hakamu, yana da ɗa mai suna Hakam, ya ce laisa huna ghairi wa ghairuka, babu wani a nan illa ni da kai, a wani lungu yanzu muke. Yasma'u kalamuna, wanda wannan mutumin zai ji maganar mu. Tukbiruni an Muhammad, ina haɗa ka da Allah ka bar labari game da wannan annabin da muke yaƙi da shi. Sadiqun huwa am kadhib, shin maƙaryaci ne ko kuma abin da yake faɗa gaskiya ne? Faƙala Abu Jahal, ku bari ku ji Abu Jahal lokacin fa yana kafiri bai musulunta ba, sai ce wallahi, ya ce na rantse maka da Allah, inna Muhammadan la sadiqun, abin da duk Muhammadu yake faɗa mana wallahi gaskiya ne, kawai kabilanci ne da iskanci muka ce ba za mu bi shi ba. Ka ji dan Allah, ya ce wallahi duk abin da yake faɗa babu ƙarya a ciki, gaskiya yake, ba mu taɓa zarginsa da ƙarya ba, kawai shegantaka ce irin tamu. To dama an ce masa baban jahilai, ya kasan duk abin da komai ma zai iya aikatawa, haka ne ko ba haka ba? Ya ce da haka iskanci ne kawai, ba za mu ba ne kawai. Wa ma kazaba Muhammadun qattu, tunda annabi Muhammadu yake bai taɓa mana ƙarya ba. Wannan shine kaga su da kansu mawaƙi ya ce wal haqqu ma shahidat bihil a'da'u.
Gaskiya kuwa ita ce abin da hatta makiya ma sun shaida ta, sun yarda da ita, haka take. A banda wannan, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabina, kai nasiha, ka faɗakar, kai wa'azi ga danginka na kusa, kamar yadda ya zo a cikin suratul Shu'ara, a Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa haka. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sa'adal Safa. Annabi ya fita sanda ya hau kan dutsen Safa ɗin nan da kuke gani wanda ake zuwa ake sa'ayi, sai ya kwarma kira, ya bani Fahar, ya ku bani Fahar, ya bani Addi, ya ku bani Addi, duka ya dinga kiransu kabiloli na Qurayshawa gaba ɗaya. Sanda suka taru, faja alar rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura ma huwa. Har ta kai matakin da tsabar sun yadda da abin da Annabi zai gaya musu. Mutum ko a ban ɗaki yake zai ce, wane e tafi taron nan da Muhammadu ya kira, maza ka je ka jiyo mana menene. Ma'ana bai yadda taron ya kubuce masa ba, bai yadda maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kubuce masa ba, saboda ya san cewa Annabi baya faɗin shirmagiya da hayaniya. Da haka ko ban ɗaki yake sai ce, wane e maza maza, an ce Annabi yana kira, maza ka je ka saurara mana me zai faɗa, saboda ya san gaskiya zai jiyo, bai yadda ya kubuce mar ba. Fada Abu Lahabin, Abu Lahab shi ma sai ya zo wa Quraishin da Quraishawa kaf sai suka zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku bani labari yanzu da zan ce muku a bayan wannan dutsen, a bayan wannan kwarin akwai wasu rindina sun zo za su hare ku, za su yi muku kata-kata, a kuntum musaddiqiyya, za ku ainihin wato gaskata ni? Suka ce, wallahi tunda muke mun jarraba ka sau da yawa ba mu same ka da ƙarya ba, ko kuma mun jarraba ka sau da yawa mun samu gaskiya kake faɗa kuma gaskiya kake aiwatarwa, mun samu haka kake, babu matsala, kai baka da matsala game da mu wajen ka faɗa mana magana mu yarda ko mu ce a'a, duk abin da ka faɗa mana mun yarda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. To ina sanar da ku Allah ya turo ni mai gargaɗi, mai wa'azi, annabi a tsakaninku, kuma gabana abin da zai biyo baya azaba ce. Za ku gaskata ni? Abu Lahabin sai ya buɗe baki sai ya ce, ali haza jama'atana ya Muhammad, Muhammadu, akan wannan ka tara mu? Tabballaka ya Muhammad. Ba zan iya maimaita ma'anar abin da yake nufi ba. Sai ya faɗa manzan Allah bakar magana, yana rufe bakinsa sai ga suratul Masad ta sauka cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Allah madaukakin sarki ya ce Abu Lahab ya taɓe, hannayensa guda biyu ma da ya shuna manzan Allah da su sun taɓe, dukiyarsa da matsayinsa bai amfana masa komai ba, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, kuma sayasla naran zata lahabin, zai higa wutar jahannama, tiyar wato harshe mai kora koran nan. Ya ce na rantse da Allah, Allah ya ce sai na kona Abu Lahab a ciki. To ka'idar Allah in ya riga ya dikiliyarin ɗinka ɗan wuta ne, to zai wahala ka musulunta. Yasa ba wa'azin da ba a yi ba Abu Jahal ba akan ya dawo ya musulunta, ya ƙi musulunta har ya mutu. Me dalili? Saboda Allah ya yi stamp ɗinsa a cikin Qur'ani cewa ɗan wuta ne, har ma an faɗi irin wutar da za a saka shi. Yau kenan in Abu Lahab ya dawo ya musulunta, to kenan ya karyata ayar Qur'ani. Ina fata an fahimta. Yasa duk wa'azin da aka yi Abu Lahab ya ƙi yadda, saboda Allah ya tabbatar da wannan bala'in da ya ambata a kan shi. To sannan ayar da cewa wa imra'atuhu hammalatal hatab, hadda matarsa mai ɗauko kirare da ƙayoyi. To yanzu in ka tambayi ɗan Qur'aniyuna ka ce me wannan aya take nufi, idan ya ce da matarsa mai ɗauko kirare da ƙayoyi, sai ka tambaye shi to in ta ɗauko ina take kaiwa? Da Allah ana buƙatar hadisi a wannan gurin ko ba a buƙata? Malam Umaru, ana buƙatar hadisi a nan? To ɗan Qur'aniyuna me zai fassara ma wannan? Kaga hadisi ne zai gaya mana halin matar Abu Lahab da irin makircin da take kulla manzan Allah, haka ne ko ba haka ba? Sai Qur'ani yayi ishara zuwa ga abin, amma sai ya faɗi kan maganar sai ya wuce, bai faɗi sauran ba. Sauran ka tafi hadisan manzan Allah. Na rantse da Allah in ba cikin hadisan Annabi ka je ba za ka samu amsar wannan maganar ba. Jama'a kuna fahimtar magana? To musussuka sun ce su ba su yarda da hadisi ba, to ta ina su fassara mana wannan ayar? Yasa akwai ayoyi da wallahi in za ka mutu ba za su fassaru ba a Ƙur'ani sai ka nemo musu hadisin manzon Allah.
Ba za su fassaru ba wallahi. Nan tafi cikin Surat Tauba, za ka samu ayoyi sun fi nawa wallahi, wanda in ka ja su dai kai shiru, iya gundarin bakin za ka faɗa, amma wallahi baka isa ka faɗi menene ma'anarsu ba, saboda ma'anarsu tana cikin hadisan Annabi Muhammadu. Yanzu irin afallahu an kalima azinta lahu, Allah ya maka afuwa, dan me kai izini? Tambayar hine mai annabi ya aka yi mar afuwa, akwai a cikin aya? Babu. Lima azinta lahum, dan me kai musu izini? Wannan izini annabi yayi, su waye wa izini? Izinin akan me? Dan Allah jama'a, ina za a samu amsoshin wannan maganganu? A cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa in mun samu gaba ba ma shiru sai mun faɗa, saboda in ba haka ba wannan matsiyacin masussuka yana nan yana ta ƙoƙarin sai ya ja mutane ya kai su wutar jahannama. Ya nuna musu hadisi ƙarya ne, kuma idan aka bi shi wallahi babu inda za ka tsaya in ka bi shi sai dai tsakiyar wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Don haka Allah ya saukar da wannan. Muhalli shahidin mu a cikin wannan maganar shine sun gaskata shi cewa shi mai gaskiya ne, ba su karyata shi ba. Magana kuma haka take. Daga cikin maganganun da na kawo na magabata a wancan sati, wanda muna cikin maganganun ne lokaci ya ƙure, akwai maganar Sahal ibn Abdullahi Tustari, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Yace la yashmu ra'ihata sidqi abdun dahana nafsahu aw ghayrahu. Duk mutumin da ya wulaƙanta kansa ya zama makaryaci, to ba zai taba shinshinar kanshin gaskiya ba har abada. Nace Imamul Wasiti ya kawo cewa sihhatu sidqi, gaskiya ingantacciya, a asidiku abin da ake nufi da gaskiya shine sihhatu tauhidi ma alqasdi, shine gaskiyar tauhidin mutum tare da nufin Allah da ibadu da maganganu gabaki ɗaya. Wani ana ce masa Aljunaidi yana cewa haqiqatu sidiki, gaskiya haƙiƙaninta, in kana neman ma'anar mecece gaskiya, ya ce an tasduqa fi mawatinin la yunjika minhu illa al-kadhiba, kai gaskiya a gurin da ba abin da zai tsiratar da kai sai ƙarya. Allah ya saka Malam Jamilu Bafayo Adam. Satin da ya wuce na zo na samu yana magana akan Ka'abu dan Maliku, haka ne ko ba haka ba? Ka'abu dan Maliku kissarsa ta gabata kamar yadda Malam Jamilu ya karanta muku a ainihin wato fure khutba na satin da ya gabata. Ya faɗa kan cewa ga abin da ya faru da su Ka'abu dan Maliku. A taƙaice me ya kuɓutar da Ka'abu dan Maliku shine gaskiyarsa. Shawaran duk sun zo sun faɗi maganganu waɗanda suna ganin zai kuɓutar da su wanda ba gaskiya ba ne, amma shi Ka'abu da ya leƙa ya leƙa ya ga in ya ƙarya ma Allah zai iya ba manzan Allah labarin abin da Ka'abu ya faɗa ba gaskiya ba ne. Kaga wannan shi ya fahimci waye manzan Allah, haka ne ko ba haka ba? Ya san cewa ba a yi wa annabi shan kwana, Allah zai bahi labari zai gaya masa. Ina fata an fahimci magana. Yasa lokacin da ɗaya daga cikin matan manzan Allah suka zauna suka tattauna wata matsala, da suka ji labarin annabi ya gane, suka yi mamakin ya aka yi ya san wannan maganar, har suka gagara haƙuri suka ce ma an ba aka haza, man an ba aka haza, waye ya baka wannan labari? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Yace al-alimu masani, al-khabiru wanda yafi kowa sanin matsala a duniya da lahira, shi ya ban labari. Shine al-khabir, wanda yafi kowa sanin matsala duniya da lahira. Waye mai wannan siffar? Allah. Yace to shi ya ban labari. Kaga kenan duk abin da aka yi a gefe, to annabi ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne. Allah zai turo mala'ika ya ce gashi nan an yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Shikenan sai kaga annabi na baka labarin abun. Shi yasa lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, abin da ya faru kenan. Lokacin da suka tsiye shi kan cewa sai ya ba da labarin me ya gani, annabi ya zauna zai ba da labari, amma shi da kansa ya san cewa duk abubuwan da ya gano akan hanya, tunda bai san za su mar tambaya ba, bai san me zai ce ba. Me ya faru? Sai mala'ika aka turo shi, sai ya tariyo ya matse masa tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, yana ganin komai a bakin hanya. Sai dinga ba su labari, daidai guri kaza akwai abu kaza, daidai guri kaza akwai bishiya kaza, daidai guri kaza akwai kaza, daidai guri kaza akwai kaza. Sanda ya ba su labarin hanyar har zuwa cikin Baitul Maqdis. Saboda Allah ba zai kunyata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ba zai tozarta manzon Allah ba duniya da lahira jama'a. Mu ji wannan da kyau. Wannan shine. Da haka mun sauka layi ne mun dan kawo wannan saboda mu ƙara fahimtar yadda magana take. Da haka ya ce hakikanin gaskiya shine ka faɗi gaskiya a gurin da babu abin da zai tseratar da kai sai ƙarya.
Lokacin da suka abu suka je, su waɗannan suna ganin ƙarya suna ta tsiratar da su. Shi kuma Ka'abu ya san cewa lalle ƙarya in ya faɗa zai iya kuɓuta a gurin Annabi, amma kuma daga baya abin zai tashi. Da haka sai gwamnati gara ya faɗi gaskiya, in ya so amar duk wani hukunci daga baya Annabi ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi. Kuma abin da ya faru kenan. Daga ƙarshe Allah ya saukar da aya wa alal thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusuhum. Allah ya ce da waɗannan guda uku da suka ƙi su je yaƙi har ƙasa ta musu ƙunci, rayuwarsu ta musu ƙunci, suka rasa inda za su sa kansu. To daga ƙarshe dai ku ce musu na yafe musu. Me ya jawo wa Ka'ab wannan gaskiyarsa? Aka ce to gaskiya ita ce ka faɗe ta a inda kana da yaƙinin in ba ƙarya kai ba ba za ka sha ba, amma sai ka daure ka ƙi yin ƙaryar sai ka faɗi gaskiya. Haka wannan bawan Allah Imamul Junaidi, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya yadda ya faɗa. Zunnunul Misri yake cewa as-sidqu sayfullah, gaskiya da kake ganin ta ita ce takobin Allah. Ma wudi'a ala shay'in illa qata'ahu, babu inda ko za a datsa takobin Allah face sai ya sare wannan abun. Haka ne ko ba haka ba? To in kana neman meye takobin Ubangiji, to ka samu gaskiya. Ba inda za a sara gaskiya wallahi sai ta tozarta kowaye ne. Duk inda kai gaskiya sai ka tozarta makaryata a gurin wallahi. Duk inda ka faɗi gaskiya sai ka tozarta waɗanda ba sa son gaskiya. To wannan ku riƙe shi a cikin matsayin makami, ka riƙe gaskiya ko da ku za ta jawo maka matsala, wallahi daga ƙarshe za ka yi nasara in Allah ya yarda. Wannan shine Yusuf Ibnu Asbat, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, yake cewa li'an abitu laylatan u'amilu Allah ta'ala bi sidiki, ya ce wallahi in kwana a cikin wani dare ina yi wa Allah mu'amala ta gaskiya, ahabbu ilayya min an adriba bi sayfi fi sabilillah, yafi mun soyuwa sama da in tafi filin daga ina yaƙi dan neman ɗaukakar addinin Allah. Ma'ana daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 7 na safe ya zama ina wata mu'amala ta gaskiya, ya fi mun saba takobi na hau doki na tafi filin daga ana yaƙi da ni, saboda ya san amfanin gaskiya da alherinta, in ji Yusuf ɗan Abu Sa'ad. An gane? Al-Imam Ibn al-Mubarak shi ko cewa yi innal Fudaila bin Iyad sadaqa Allah. Akwai wani babban malami wanda ana yi masa take da qatilul Qur'an, wanda Qur'ani ne ya ajalinsa saboda tsaba tsoron Allah. Fudailu ibn Iyad, ka je ka karanta tarihinsa. Shi saboda tsabar yadda shauƙin Qur'ani ke ɗaukarsa, akwai ɗansa in yana jan sallah, in ya san baban yana bayan sahu to baya karanto ayoyin azaba. Saboda in ya karanto ayoyin azaba to ƙarshe za a zo a ɗauki baban ranga-ranga a asibiti da shi ya suma. Shi kansa uban idan yana jan sallah in ya karanto ayoyin azaba zai iya yankan jiki ya faɗa a sahu, sai dai a sa wani limamin ya karasa. Fudailu ɗan Iyadu kenan, ɗaya daga cikin magabata ne mai tsabar tsoron Allah, mai tsabar taƙawa, mahaddacin Alƙur'ani, hafizi gangaran. Wata rana ɗan shi baban ya yi tafiya, shi Fudailu ya yi tafiya, sai aka sa ɗan yana jan sallah a masallacin baban. Ashe baban ya dawo da asuba, ba su san ya dawo ba. Kawai ɗan sai ya zo kira ya kama Suratul Naba'i. Sanda ya zo inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa jaza'an wifaqa. Duk wannan siffofin wutar jahannama ne jama'a, Allah ke ba da labari. Fudailu ɗin Iyadu yana jin waɗannan ayoyi kawai ba an karɓa, sai dai aka ji wani mutum ya faɗi ta baya. Ana juyawa sai aka ƙoba, aka ce ah, yaushe malam ya dawo? Sai ba a san ya dawo ba. Shi ɗan kawai ya fantsama cikin ayoyin azaba. Ƙarshe dai da aka ɗauke shi kafin a isa a keɓo rayinsa, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yasa ake kiransa qatilul Qur'ani, wanda Qur'ani ne yayi ajalinsa saboda tsabar tsoron Allah. To ga fatawar shi game da gaskiya, wannan mutumin da kuke ji, ga fatawar shi game da gaskiya. Ibn al-Mubarak yake cewa innal Fudaila bin Iyad, Fudailu dan Iyad, sadaqa Allah, ya gaskata Allah, mutum ne mai gaskiya game da Ubangiji da al'umma. Fa ajral hikmata ala lisanihi, a dalilin wannan gaskiyar da yake da ita sai Allah ya sanya hikima da ilimi da basira akan harshen shi. Idan Fudailu na magana akan ilimi dole ka saurare shi. In yana magana game da addini dole ka ji abin yana ratsa ka. In yana faɗa maka abin da Allah ya ce ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dole abin ya daki zuciyarka, saboda Allah ya sanya gaskiya akan harshen Fudailu. Da haka Ibnul Mubarak Ya ce Fudailu yana daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaskata Allah Maɗaukakin sarki. Fudailu yana daga ciki. Ya ce don haka sai Allah ya gudanar da gaskiya akan harshensa. Sai Ibnul Mubarak ya rufe maganarsa da cewa fal Fudailu mimman nafa'ahu ilmuhu. Fudailu yana daga cikin wanda iliminsa ya amfane shi. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'ana ma 'allamtana ya rabbal alamina. Allah ka sa ilimin mu ya mana amfani, ka sa mu amfana da abin da ka karar da mu na ilimi ya Allah. Yace lisadiqi thalathatu khisalin. Jama'a, ku ji wannan maganar da gaskiya, ku ji wannan maganar da tabbas, ku ji wannan magana daga tushe. Yusuf ibnu Asbat yake cewa lisadiqi thalathatu khisalin, mai gaskiya yana da abubuwa guda uku masu muhimmanci. Na farko, alhalawatu. Idan ya magana sai ka ji ta kwanta ma, ta ma daɗi, saboda ka san gaskiya ya gaya ma. Shi ma kuma in ya faɗi gaskiyar sai ya ji daɗi a ransa. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Duk lokacin da ka yi gaskiya, dan Allah baka jin wani nau'in nutsuwa a ranka? Kakan ji nutsuwa, saboda ka san duk inda ta je ta dawo wallahi ba za ta tashi maka ba, dan ka san baka yi ƙarya ba, gaskiya ka faɗa. Ya ce don haka na farko, mai gaskiya yana da zaƙin magana ga mutane, sannan shi kansa yana da daɗin rai a ransa lokacin da ya faɗi gaskiya. Wal malahatu, sannan kuma yana da almalaha, ita ce wato burgewa da haiba da yanayi mai kyau wanda za a gan shi a ciki saboda gaskiyarsa. Ku lura ku gani, a idan mai gaskiya yi gaskiya kuma ya zama akan gaskiya, to za ka ga rayuwarsa tana cikin nishaɗi da aminci da yarda hatta a tsakanin al'ummar da yake rayuwa da su, saboda sun san mai gaskiya ne a tsakaninsu. Wal mahabatu, to kuma Allah yana samar haiba. Me ne haiba? Shi ne ka mutane su dinga tsoron ka haka kawai, kuma ba dukan su zaka yi ba wallahi. Da Allah bari ba ku dan ƙaramin misali. Da Allah malam da kwaro shaidar da aka bi yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Eh, yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Yana da gaskiya. Dan Allah bai da haiba a cikin mutane? Yana da haiba ko bai da haiba? Sai ga in ba mai gaskiya ne kai ba, tsoron ma ka je inda yake kake. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Ba Alhaji Musa, haka ne maganan ko? To kaga wannan ya nuna ashe duk mutumin da yake da gaskiya a cikin lamarinsa, to zaka ga wallahi Allah yana sa haibarsa a zukatan mutane. Mutum zai zama yana da haiba, yana da karisma, yana da ba da tsoro, kuma wallahi babu shi da ko allura a hannunsa, balantana kai tunanin zai cutar da kai. Kawai gaskiyan ne take aiki a jikinsa. Jama'a, mu zama masu gaskiya. Allah ya sa mu zama masu gaskiya. Abu na kusa da na ƙarshe, na ga lokaci yayi. A wani ana ce masa Ma'aruf Alkhirki yana cewa ka duba yadda salihan bayi suka yi yawa, amma ka duba yadda masu gaskiya suka yi karanci. Ma aktharu salihin wa ma aqallu sadiqin. Ka yi mamakin yadda salihai suka yi yawa, ma'ana mutanen kirki masu yawan ibada, masu bauta, masu kaza, ga su nan burjik, amma daga ka bincika kuma a cikin su ka samu masu gaskiya kalilan ne. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Yace to ka yi mamakin yawan masu gaskiya, ka yi mamakin abin nan yawan masu salihan bayi masu ibada, amma ka yi mamakin ƙarancin masu gaskiya kuma a cikinsu. Haka wannan Ma'aruf Alkhirki ya faɗa. Wanda daga cikin malamai yake cewa as-sidqu muwafaqatul haqqi fi sirri wal alaniya. Wato ita gaskiya ma'anarta shine dacewa da gaskiyar a sirrance da kuma a fili. Ma'ana yadda aka ji magana a bakinka to ta zama haka suke a cikin zuciyarka. Mutane da yawa sukan fitar da magana a baki amma zuciyarsu negative. Na fata an fahimta. Ai dai an gane karatun ko sai na ƙara jawabi? To shikenan. An gane maganar da kyau ko? To shine a Malik ibn Dinar yana cewa as-sidqu wal kadhibu ya atarikani fil qalb. Da gaskiya da ƙarya, inji Maliku dan Dinar, ya ce faɗa suke a cikin zuciyar bawa. Gaskiya tana kokawa da ƙarya, ƙarya tana kokawa da gaskiya, hatta yukhrija ahaduhuma sahibahu, daga ƙarshe dai ɗaya zai fitar da ɗaya. Gaskiya da ƙarya faɗa suke, kokawa suke, yaƙi suke a zuciyar bawa, amma daga ƙarshe, in ji Maliku ɗan Dinar, ya ce ɗaya zai kori ɗaya a cikin zuciyar. Ma'ana ko dai gaskiyar mutum ta kori ƙarya a zuciyarsa sai ya zama mai gaskiya zalla, ko kuma ƙaryar mutum ta kori menene gaskiyar da ke zuciyarsa sai ya zama maƙaryaci. Hatta yuktaba min al-kadhibina, har ya zama an rubuta shi cikin maƙaryata, kamar yadda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ishara. Na karanta muku hadisin a satin da ya wuce. A waƙal ya sake cewa man lam yakun sadiqan fala Yu'taman. Yace duk mutumin da mai gaskiya ba ne ba a iya amintuwa da shi, kuma haka ne. Fudailu ɗan Iyad da ya sake cewa ma tazayyana nasu bi shay'in afdalu min as-sidiqi, mutane ba su taɓa yin kwalliya da wani abu ba sama da gaskiya. Ka sa riga mai kyau, ka kafa hula, ka yi duk abin da za ka yi, na rantse da Allah idan mutane sun san kai makaryaci ne, wallahi wannan kwalliyar taka duk a banza take. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Da haka ya ce mutane ba su taɓa yin ado da kwalliya da wani abu da ke nuna su a matsayin mutanen kirki ba sama da gaskiyarsu. Ita ce kaɗai ke nuna su a wannan matsayin. Da gaskiya to zai dinga razana mutane, kuma haka ne. In dai kana mu'amala da gaskiya ga mutane. An gane? Ibrahim dan Adham, wanda muka kawo abubuwa guda 10 a wasu satuttuka game da abin da ya sa Allah baya karɓar addu'ar mu, Ibrahim dan Adham ya karanto mana su. To ya faɗa a wannan guri yake cewa qillatul hirsi wa tama'i, wato ƙarancin kwaɗayi da ƙarancin neman abin hannun mutane, turisu sidika walwara, tana gadarwa mutum ya zama mai gaskiya kuma ya zama mai taka tsantsan. Idan mutum bai kwaɗayin abin hannun mutane, bai kwaɗayin sai an bashi, bai ƙwallafa rai akan abin mutane ba, to wannan yakan sa ya iya faɗa musu gaskiya. Haka ne kuma ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. In baka ƙwallafa rai akan abin hannun mutane ba, baka ƙwallafa rai akan rayuwarsu me suke samu ba, ka dogara, ka haƙura, ka nutsu, ka yarda da rabon da Allah ya baka, baka ƙwallafa rai akan nasu ba, to za ka zama mai faɗa musu gaskiya don baka shakkar su, baka tsoron su, saboda baka tunanin wani ya cire ma subsidy. Tuntuni kai ka cire wasu kanka subsidy, haka ne ko ba haka ba? Saboda baka roƙon kowa, haka kai ka cire wa kanka subsidy kafin su cire ma. Dan haka duk abin da ya zo na gaskiya baka tsoron faɗa musu. Haka wannan bawan Allah Ibrahim ibnu Adham ya ainihin wato faɗa, kuma ya ce tana gadar da alwara'u, tsantsainin duniya, ya zamanto mutum bai kafa kansa a kansa ya tara duniya gadan-gadan ba. In dai mutum yana da gaskiya da tsantseni, to zai zama haka. Kuma da wannan magana ta Ibrahim dan Adham muka zo ƙarshen waɗannan hudubobi namu a wanda muka yi su sati da ya wuce da kuma wannan sati. Muna addu'a abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga wannan ƙasa tamu. Jama'a, kamar yadda kuke jin labari dai, jiya a Amerika ta kawo hari wa Najeriya ƙwarai da gaske. Jiya sun kai hari wani gari a Sokoto, wanda duk da cewa harin bai samu nasara ba domin ya faɗi ne a gefen gari, gefen daji, amma dai saboda ƙarfin bom ɗin, ɗazu nake gani wata kafar yaɗa bayanai mai ƙarfi ta bayyana cewa an rusa gidaje dai da yawa. Har yanzu dai ni ban samu labarin salwantar rai ba, to amma dai lalle ya tabbata Amerika jiya ta fara kawo hari Najeriya. To wannan abu dama ni na faɗa cewa wannan mutumin kuna ganin sa haka zai faɗi magana kamar wasa, kai za ka ɗauka wasa ne, wallahi tallahi da gaske suke yi, da gaske suke yi, ba wasa suke yi ba. Mu ne muke yi da wasa, amma su ba da wasa suke yi ba. To saboda haka wannan mutumin na faɗa a hudubobi na, ku je ku saurari hudubobi na da yadda ne da yawa, kusan guda huɗu ko zuwa biyar, tun na yi magana a ƙarshen huɗuba game da wannan mutumin, shine shugaban America. Lalle lalle babu wanda zai mana maganinsa in ba wa ba, in ba Allah ba. Domin matsalar mu, inda 'yan ta'adda za a yaƙa da gaske, wallahi mu bai dame mu ba, saboda mu dama ɗayan biyu ne: ko dai su haƙura su daina kashe mutane, a yi sulhu da su, su dawo cikin gari, ko kuma in sun ƙi a yaƙe su. Wannan shine kawai matsayar mu. Muna tare da wanda suka ce sun yarda, saboda muna da ayoyin sulhu da yawa a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Wanda suka ce sun bari a yi sulhu da su, su daina kashe mutane, mun yarda da wannan. Wanda kuma suka ƙi, suka ƙeƙashe ƙasa, a yaƙe su. Wannan shine matsayar mu. To inda yaƙin zai tsaya kansu ne kaɗai, wallahi da ba mu da matsala. To amma yanzu yaƙin farko tukunna yanzu ba kansu ya faɗa ba, Alhaji Musa, ya faɗo gefen gari cikin jama'a. Malam Umaru, don Allah da ya zaka ce jama'a abin nan an zo a yaƙi yan ta'adda da wannan irin yanayi? Kaga na gobe kuma ban san ina zai faɗa ba. Idan wannan ya faɗo gefen gari, kaga na gobe ƙarshen ta cikin gari zai shiga kenan. To waɗanda ake cewa za a yaƙi yan ta'adda dan a keɓo rayuwar su, kuma harin su ya fara shafa, dan Allah wani irin yaƙi ne wannan? Wannan irin yaƙi ne wannan? To wannan yana daga cikin makircin Amerika da sharrinta. Muna addu'a Allah mai da kaidinsu a kansu, Allah mai da kaidinsu a kansu, Allah mai da kaidinsu a kansu. Kada Allah ya ba su nasara akan al'ummar musulmi a Najeriya. Ko sati bai wuce ba, wannan mutumin ya ce sun ware dala miliyan 200 za su taimaki guraben cibiyoyi na lafiya na Kiristoci. Dala miliyan 200. Don Allah ina adalci a cikin wannan? Wannan yaƙin ba su kaɗai ake kashewa ba. In ma ba mu ce ba a kashe su ba, mu ake kashewa. Mu aƙalla mu yi adalci mu ce ba su kaɗai ake kashewa ba. Muna da figures Da nambobi da adadin mutanen da ake kashe mana a duk wani hari da aka kai. Nan ga nan ko sati bai yi ba an kai hari a masallaci a Maiduguri. Ko ba haka ba ne? Dan Allah, wa yake shiga masallaci? Musulmi. To amma ka ce ka ware kaza kawai zaka taimaki wasu addini daban, kuma wai har yanzu kana nuna mana ba musulunci kake yaƙa ba, kuma kana so mu yadda da kai saboda ba mu da hankali kenan, ko ba mu san me muke yi ba? Muna addu'a Allah ya mana maganin su, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Sai mu sa addu'a mu kuma dage. Sannan a ƙarshe muna addu'a ga kwamiti na wannan masallaci, tun daga kan shi uban gayya uban tafiya Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina ga ya je ko ɗaurin aure wani masallaci, bai samu zuwa muka yi sallah da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani. Sannan da su limamai irin su Malam Ahmad, su Malam Umar, su Malam Jamilu da sauran ladanai da masu jan baki da alarammomi, duka muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi, da 'yan midiya gaba ɗayansu tun daga nan har can, duka muna addu'a subhanahu wataala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ko Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.